Tuhuma a ɗauka cewa ko dai sallar ba ta dame shi ba, ko kuma a'a bai yarda da limamin ba, bai yarda da sallar su ba, wanda zai iya ja masa irin wannan tuhumar. Saboda haka sai ya bi sallar mazaunin gida ya cika ya yi sallah abin da wannan ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadisin da muka karanta jiya da shi ne ƙarshen abin da muka rufe da shi, hadisin Zaid bin Arqam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa idan kun zo masallacin jama'a yi sallah, ku yi sallah tare da shi. Wannan cewa baya kamata ku fi ɗaya abin da su shigo sallallahu alaihi wasallam sai suka gefe ɗaya suka da aka gama sai sa kira masa waje a bihi sai fara'isu jikinsu yana bari suna birgi. Ce me yasa suka ce mun yi sallah, mun kuma sa yana sallah, ku yi sallah tare da shi mu muku nafila. Dai kai wannan farilla ce ma baka yi ba, ba da ya ce ka zauna gefe a har ka shigo da to sunna ta sallallahu sunnatu Abi Qasim sallallahu alaihi wasallam shi matafi zaunin gida shine ya cika shi sallarsa.
Malam, shi ya yi lokuta idan yana karatun sallah zuciyarsa kamar dan mutane na karatun na ƙoƙarin wajen kawar da wannan tunanin, amma kuma sai ya riƙa dawo masa shi ne malam.
A'a, ba daidai ba ne ya bi abin da zuciya masa. Abin da aka yi shi a Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mutane suka Allah ya ce rattil Qur'ana tartila, ka tsara karatun Alqur'ani yadda ya dace. Haka nan Annabi ya umarci Qur'ani da sautin ku zayyanu, ya ce man lam yataghanna bil Qur'an falaysa minna. Zaka abu ne wanda Annabi yake shari'a ta yi kwadaitar akai, mutum yana karatu ya kyautata karatunsa, ya kyautata muryarsa yadda karatun zai zama yana da ma'ana. Da yake zai fitar masa da sa abin da ba sai inda haka zai shi ne wanda za a yi ba dan Allah ba.
Da sai ne ke cewa malam, idan Allah ya jarrabi bawansa da cuta mai wahalar magani, ya ce kusan shekaru 5 kenan yana fama da matsalar shi zuwa ya Allah ya raba shi matsala, matsayin jarabawa ce ake.
Amma duk wani abu da bawa zai shiga cikinsa mara daɗi jarraba ce ta rayuwar gaba ɗayan ta. Khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Zinatan liyabluwakum. Babu a rayuwar gani ba jarrabawa ce. Wal khairi fitna turja'un. Za mu rabe sharri, za mu khairi. Saboda ko abin daɗi samu mutum ga cewa zai gode wa Allah tafiya ne ita ce wanda Allah yake cikin sabon Allah duk jarabawa ce. Saboda haka wannan abu da ya sami na cika tsawon kana wanda haka yake ko yana abu na da ita a mutane da al'umma yawaita karatun Alƙur'ani akwai su da aka Qur'ani Kamar ayatul kursi, ayatul kursi shaidan ba kusantarsa, kamar kula na wato Qur'ani ma huwa shifa'u baya son sa. Allah shi zai gama aka yi Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo maka sauƙi cikin abin da kake ciki.
Shiga matsalar rayuwa amma da ruwan to shi ne ke kan
Ruwa ba ka yi laifi. Lokacin da za ka karɓa, shi wanda ya baka ya baka ne da ka ce ka yadda za ka ba shi da ruwa, za ka karɓa da ruwa. Kuma shi ka san akwai da ruwa. Rikici da rigima. Wani ce ba a za ka jefa kanka cikin matsala, ka jefa ɗan uwanka cikin matsala. Ko bai kamata bai san ga hukuncin Allah. Falakum ru'usu amwalikum la tazlimu la tazlimu kuɗinku ku zalunci wasu, kada kuma kada su ma kuma a zalunce ku a muku. Kana buƙatar mota, kayayyakin sawarka, duk sunanta buƙata, ba larura ba. Ya kusa kana buƙatar ka biya ko kuma kira larura. Abu ne kamar mutumin da yake zaune baya da abinci da zai ga kuma na ko abin da kayan abinci, amma kuma ga mushe a gabansa, in bai ci ba zai mutu, to sai ya ci da zai yi. Ita darura tuqaddaru ne a hanya kama shi abinci ya ci karo da mushe, zai iya zai fita daga wannan larura. A kan da yake shi ba na wani ba kuma ba shi ba, kuma in ya zauna bai ci ba zai kuɗi biya shi ko kayan ba da za ta iya halatta maka wannan haramun ɗin can sai gurin su zo maka bai halatta ka ci abin da ba kuɗi sai ka gudu saboda ka ba miƙa sai ka je ka da ka kama ko kuma kenan ka ci banza ba, tunda mai haƙƙin yana nan ba dai da wani kayan mutum mutuwa a ce za ita da in baka yi shi ba za ka ci gaba da kuɗi ko kuma mashin za ka sai ka ta wanda duka za ka je da wani haja ce halatta maka ba banki ba.
To sai nake cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin kama kwaɗo a ruwa a da shi kuma?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kashe kwaɗo. Ce sai an yi ce kaka na nufin kakka ci shi. To abin da duk aka hana cinsa, an haramta cinsa, to ba za a yi kasuwancinsa ba kuma bayan ba da wani amfani da ake yi da shi bayan wannan. Akwai abin da an haramta cinsa amma kuma yana da wani amfani da ake yi da shi, kamar jaki misali. Jaki ba a cin jakin gida, kuma ana ɗora kaya a kansa ana hawa, wannan amfanin da yake ba a ko magani da shi, annabi ya hana likita. Kwaɗo yana daga cikin ma'i, wato dabba da take rayuwa a waje kuma kamar nan ba a cewa abin da kifi kaga yana cin sa ko ya da rai ko da ba ko ya mutu. وحرم عليكم وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. Allah subhanahu wataala ya halatta wa ka cikin ruwa, abin cikin ruwa na ɗan wata wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. An haramta muku da yake waje kuna cikin iyaka. To saydul barri da yake ya halatta kama shi da ruwan ba zai rayu ba. Dai wani abu da ruwa ne gurin rayuwarsa, in ka cire shi daga ruwa mutuwa zai yi. Wannan shine saydul bahar. To kwaɗo baya daga cikin saydul bahar, wato baya daga cikin saydul bahar saboda suna iya rayuwa ba a cikin ruwa ba. Saboda haka baya halatta shi in ka saye shi to me za ka yi?
Sai wannan mai saƙon yake cewa malam, gaskiya idan lokaci idan mu'amala kuma babu auren su.
Samun aure da daman can da shekaru Aurace auracen da ya zaga akwai wata hikima, akwai wani dalili da yasa ya auren. Ba aure ne na sha'awa ba kamar da makiya suke faɗa. Saboda da ya aureta, to sai ta cewa Annabi kamar ita kuma tana so a tashe ta cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama. In ya riga ya sake ta zama ta shi ba, to a lahira ba ta zama mata shi ba. To sai ta roƙe shi cewa ita za ta sadaukar da kwananta in ya so ya barta a cikin lissafin matarsa. Annabi ya yarda, sai ta ba wa Aisha radiyallahu ta'ala anha kwananta. Saboda haka in yana yi wa sauran matan kwana ɗaya ɗaya, Aisha yana mata kwana biyu, nata da na Sauda. To kaga an babu wata mu'amala tsakaninsu, kuma wannan bai ɓata auren su, tana na matarsa. Saboda haka idan mutum lafiya ko tafiya ko wani abu ta sa, ko kuma dai kawai sha'awar ta fita daga ransa, ta ga za ta zauna da shi a haka ba ta da ƙorafi, kenan za ta zauna, za ta ci gaba da zama a matar shi ce. Ba a cewa saboda ba sa mu'amala ba matar shi ba ce.
To sai yake cewa malam, a garin da yake idan ana yawan ruwa kenan a wurin, ya ce saboda haka ana yawan haɗa sallar musamman magariba da isha. Ya ce yakan ga wasu sai su zo su riski cewa ana sallar isha, liman ya raka uku ya miƙe tsaye, sai su su zauna su yi tahiya su yi sallama, kana su miƙe su riski liman a tsaye su bi shi, sun samu raka ɗaya a isha kenan. Bayan kuma liman ya yi sallama sai su ko raka uku ta ita sallar isha. Menene hukuncin hakan da suke yi?
Kamar yadda muka faɗa, ayyukan zahiri ana son a yi muwafaƙa da liman, ba san liman ya miƙe tsaye kuma kana zaune ka ƙi miƙewa tare da shi. Shi ne inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, kabbara fakabbir wa idza fala tarka'u hatta yarka. Wannan duka ayyuka na zahiri ana son ya zanto yana bin liman a baya a baya, in yayi yayi, in yayi yayi. To in ya zanto liman ya miƙe tsaye shi ya zauna, kaga a nan ya saba wa liman. Shi liman ya miƙe tsaye kai kuma ka zauna kana tahiyar ka, kuma ka ma yi sallama, ka riga shi fita daga sallah. Da mamu baya riga liman fita daga sallah, sai dai liman ya fita ya bar mamu saboda bai gama sallarsa bai ciko, amma liman mamu shi ya gama sallarsa kafin liman, wannan babu wannan. Saboda haka in ya zo ya samu ana isha'i ya bi su isha'i ɗin, ya so sai ya tashi daga baya ya yi magariba, ko ya je ya yi magariba su sannan ya zo in ya samu abin da ya samu na isha'i tun da lokacin na magariban ne sai ya fara yin ta. In ya samu abin da ya samu na isha'in ya sallata, in bai samu ba sai ya bari ya koma gida lokacin isha'in yayi sai ya yi. Ka'idar haɗa sallah ana haɗa ne saboda a samu mutane sauƙi, kada su fita kuma sannan a sake cewa su dawo masallaci bayan gashi an samu abin da zai hana dawowarsu, ko kuma su dawo cikin wani yanayi na takurwa. Shi yasa aka yadda a haɗa sallolin. Amma in ya zanto ya samu suna isha'i, shi bai magariba ba, sai ya tsaya ya magariba, kafin ya gama magariba sun gama isha'i. Sannan ba zai ce bari ya tashi ya isha'insa ba, ai tunda haɗa sallah aka yi shi ma bari ya tashi ya haɗa. A'a, da shi daman gida zai tafi, kenan sai tafi gida ya jira isha'i ta sai ya tashi ya isha'insa. Daman zai haɗa ne idan a cikin jam'i ne, amma shi kaɗai ne sai ya jira lokacin ta yi sai ya haɗa. Saboda haka in ya zo ana sallar isha'i ba zai shiga ba tunda sallar magariba ce. Da yau a ce a lokacin sallar isha'i ce magariba ta zama masa ramuwa, to yana iya bin isha'in a lokacinta, in ya so daga baya ya zo ya magaribar. Babu damuwa don ba a samu tartibi ba. Wannan jera tsakanin sallolin da suka wuce ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Idan hakan ta samu ana haka ake so, amma ba wajibi ba ne. To inda a ce a lokacin isha'i ne zo samu ana isha'i, shi kuma bai magariba ba, sai ya bi sallar isha'i, bayan an gama ya tashi ya magariba, wannan babu damuwa. Amma in haɗa salloli ne lokacin magariba ne, ya zo suna isha'i shi bai magariba ba, to sai ya magaribar. In ya samu wani abu na cikin sallar isha'i sai ya shiga su yi tare da shi, in bai samu ba sai riga sun gama, sai ya haƙura, in ya je gida sai ya jira har lokacin isha'in yi, sannan sai ya sallaci isha'insa. Amma kuskure ne ya shiga ya yi raka'a uku tare da liman, ya zauna ya yi sallama, kuma ya tashi ya bi shi ya kuma jona isha'i a sallah ɗaya tare da liman, ya yi magariba ya a cikin sallah guda ɗaya tare da liman, wannan kuskure ne.
To sai wannan shi kuma mai tambayar yake cewa malam, idan liman ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida, ya ce shi ma a matsayinsa na mamu zai iya faɗin hakan sannan ya faɗi rabbana walakal hamd, ko kuwa sai dai shi ya faɗi rabbana walakal hamd ɗin, liman kuma ya faɗi sami Allahu liman hamida?
Wani saɓani ne na malamai da abin da liman zai faɗa da kuma abin da mamu zai faɗa, ko kuma da kan cewa mutumin da yake sallah shi kaɗai zai ce sami Allahu liman hamida, ce alhamdu. Ne tsakanin malamai, babu saɓani in mutum yana sallah shi kaɗai ya ce sami Allahu liman hamida rabbana. Amma idan ya kasance mamu ne da liman, to da yawa jumhur abin da suke cewa, da yawa daga cikin malamai abin da suke cewa, liman zai ce sami Allahu liman hamida, ba zai ce rabbana lakal hamd ba. Shi kuma mamu zai ce sami Allahu liman hamida ya ce rabbana lakal hamd. Shi kuma mamu zai ce rabbana wa lakal hamd, ba zai ce sami Allahu liman hamida. Wato kowanne ɗaya zai faɗi ɗaya, saboda hadisin da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza qala al-imam sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana lakal hamd. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ko ku ce rabbana wa lakal hamd. Kaga ya suka ce kaga an raba tsakanin abin da liman zai faɗa da abin da mamu zai faɗa. Shi liman zai ce sami Allahu liman hamida, ba zai ce rabbana wa lakal hamd. Shi kuma mamu zai ce rabbana wa lakal hamd. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayin da yawa daga cikin malamai. Wasu daga cikin malamai suka ce shi liman zai faɗi duka, zai ce sami Allahu liman hamida ya ce rabbana lakal hamd, amma shi mamu zai ce rabbana wa lakal hamd, ce sami Allahu liman hamida. Can hadisin da ya ce idza qala al-imam sami Allahu liman hamida lakal hamd, sai idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku kuma ku ce rabbana wa lakal hamd. Suka ce amma shi ma zai faɗa saboda ya tabbata cewa hadisin Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan qala sami Allahu liman hamida yaqulu rabbana wa lakal hamd. Ce Annabi yana haɗawa, in ya ce sami Allahu liman hamida zai ce rabbana wa lakal hamd. Annabi yawanci sallar sa da sabon sa shine liman su ne mamu, kenan liman zai iya haɗawa amma ban da mamu. Wasu kaɗan kamar Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya suna cewa kowannensu zai faɗa. Mamu liman zai ce sami Allahu liman hamida ya ce rabbana wa lakal hamd, shi ma mamu zai ce rabbana wa lakal hamd. Kowannensu zai faɗa. Suka ce dalili kuwa shine faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sallu kama ra'aytum usalli, ku yi sallah kamar da ku yi. Mutum ɗaya da mamu da liman dukkaninsu an umarce su su yi sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ya tabbata cewa in ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal to ya faɗa kuma aka ce ku yi sallah kamar yadda yake yi, to za ku faɗa kuma ce sami Allahu liman ku ce rabbana wa lakal. A suka wancan hadisi kuma ce qala al-imam sami Allahu liman hamida qul rabbana wa lakal hamd, liman zai faɗa, ba nuna shi ma zai faɗa sami kamar ba nuna shi ma liman baya faɗa. Suka ce in har liman ya faɗa saboda Abu Hurairah da ya ce in ya dago sami ce rabbana, yana faɗan dubin, duk da cewa wannan hadisi ɗaya ya faɗa, to wannan ya nuna kenan shi ma mamun yana faɗan dubin. Illa iyaka hadisin yana nuna cewa faɗar mamu takan zo ne bayan faɗar liman. Kada mamu ya riga liman faɗa, ya kasance ne a in ya faɗa sannan shi ma ya faɗa. Suka ce abin da kawai hadisin suka ce kamar hadisin Abu Huraira ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qala al-imam wal allina faqulu allina, ku ce amin. Shi limai yana cewa amin, amma ba faɗi amin ba dan ana so a gaya maka kai yaushe ne zaka faɗi taka amin, wato ta zanto da ta liman. To ka riga shi faɗa, kada ku bari faɗa. Yayin da ya ce ba zai ce amin, to ka amin ku faɗa tare. To suka ce kamar wancan hadisin haka shi ma wannan hadisin yake, ba yana nufin cewa mamu ya faɗa ba. A waɗannan su ne maganganu uku ne mutum ya lizimta ba a cewa don shi faɗar sami Allahu ɗin ga mamu mustahabbi ne. In ya faɗa rabbana wa lakal hamdu fa sami Allahu liman, ba a cewa sallarsa bata cika ba, ta cika. Amma haɗa su biyu ɗin kamar yadda muke haɗawa zai fi.
wasallam.
Sai rikici malam, shin gilashi ya zama sutura ga yin sallah?
Na'am, ai ita sutura abin da duk jiki ne ya zama sutura, ba wai sutura sai ta kare ka ba. Sutura ina ma take karewa, ka sa 'yar sanda. So shin nan jiki ne, a sallah cikin wani ya wuce.
Nake cewa malam, lokacin alwala da ruwa ɗaya zai shafi kai da fatun kunnuwa ko kuwa lallai sai ya sabunta ruwa? Ya ce domin ya dace ruwan shi ya fi zama daidai a wajen ya ce banda maza Hanabila, kuma shi ya koyi wannan mai shafa da duka ruwa san ƙarin bayani.
A mazhabar jumhur gaba ɗaya wanda ruwa da za to wanda za a shafi kai, ruwan da za a shafi kunne daban. Wannan shine mazhabar jumhur ba da ne cikin kunne a shi ruwan, amma jumhur a shari'a Hanafiya ne cewa ruwan da kanka da shi shafi kunnuwanka da shi, kuma ya fi shi cewa ruwan da za a shafi kai da shi za ka shafi kunne da shi. Saboda ce al'uzunani ba wai magana yake kan sifanta halittar mutum zai wannan ya san kunnuwan kai. So yana faɗa cewa shi ne hukuncin kunne, ma'ana a yadda kai ga wanke kai yake kai yake ma ake ko tare. Sai hadisin ya ce al'uzunani min ar-ra's, hukuncin saboda kan malamai in ka shafi sallar alwalarka ta saboda al min sai abin da zaka shafi, ruwan da zaka shafi kan da shi, shi zaka shafi da abu guda ne, tafiyar su ɗaya ce. A hadisin da yake cewa a cikin sunan Bayhaqi, fa akhadha li ma'an masaha bihi ra'si sallallahu alaihi wasallam ya wala sai ya ɗebi wani ruwa ya shafi kunnuwansa kansa ba. Wannan hadisi jaz ne. Hadisin da ya zo cikin shi ne hadisi akhadha li ra'sihi ma'an fa akhadha ra'sihi ma'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa, ya shafi kansa, ba wai ya shafi kansa ya bi wani ruwa ya shafi kunnensa. To wannan Ibnu Hajar a cikin Bulughul Maram da wannan shine mahfuz, shine wajihin da ya inganta a cikin ruwayar hadisin cewa ya ebi wani ruwa ya shafi, hadisi ne wanda bai inganta ba wurin malaman hadisi, wanda shine yawancin ruwan wanda za a samu ne abin nan duk yawanci a isan sifar alwarar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin yayi babu ma shafa wanda yake nuna maka shi yake gaba na wannan hadisi na lokacin da wani yake tambaye Sayyidina Abdullahi dan Umar cewa ya manta shafi kunnuwansa ba, Ibn Umar yake ce masa al-uznani min ar-ra's, sai kunnuwa ma'ana ta shafar kai shi ya maka gare sai ta shafar kunnuwa ba. To wannan dai shine fi inganci ta fuskar waya. Kuma wasu faɗar cewa
To nake cewa malam, da ya magana nafilolin rawatib, mutum zai iya idan suka wuce bai samu kuma.
Akwai hadisi da suka sallallahu alaihi wasallam ya rama Wasu daga cikin sallolin rawatib. Rawatib su ne salloli guda goma sha raka'o'i guda 12 ke ta farilla, raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, sai magriba, sai raka'a biyu bayan isha'i, sai kuma raka'a biyu kafin sallar asuba sai alfajiri. Wannan su ne raka'o'i 12. Hadisai da zo daga Ummu Salama da Sa'id al-Khudri wanda suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasu salloli da suke na rawatib, kamar hadisin Ummu Salama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu ratiba ta ba azhar saboda wasu mutane shagaltar da shi ya sallace su bayan su. Sannan akwai hadisin da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai huɗu na azhar ya sallace bayan azhar, kaga ramuwa ce. Haka na Al-Khudri suna cikin Sunan Abi Dawud. Waɗancan hadisi duk suna cikin hadisin da yake Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi, Jami'u Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya manta, wanda ya salla raka'a kafin al-fajr ya sallace idan raka'a huɗu, su ma suna cikin rawatib. Annabi idan raka'a huɗu. Wannan yake nuna cewa ma wasu daga cikin rawatib idan aka manta da su.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mutum ne ya je sallar Juma'a sai ya samu an idar, amma ya samu masbuki zai raka'a ɗaya da bai samu ba. Shin idan ya bi wannan masbukin ya yi shi?
A duk bai samu ruku'un raka'ar ƙarshe juma'a ba, to bai riski juma'a ba, sai ya sallah azhar. Saboda haka in ya zo ya samu wani masbuki ya samu raka'a ɗaya a sallar juma'a, ya tashi zai ciko raka'a ɗaya, to shi in ya bi shi suka yi raka'a ɗaya sai ya tashi ya ciko raka'a uku, ya raka'a ɗaya ya zauna ya tahiyya, ya shekara raka'a biyu kamar dai sallar azhar ya zauna ya tahiyya. To zai ce ya riski raka'a biyu, raka'a ɗaya masbuki juma'a. Da liman ka riski ruku shi tare da liman ka riski juma'a, tashi za ka ko raka'a ɗaya shi kenan ka sallama. In ka zo ya yi ruku'u na ƙarshe ya ɗago, ka bi shi a haka, to in ka tashi azhar za ka ko da liman ne ka samu, ballantana ka samu sabuki wanda liman ya gama sallarsa, wani azhar za ka yi.
To ne yake cewa malam, da aka haifa ta hanyar aure ba, shi uban ya da ya karɓe shi, shin zai iya cin gadon sa?
To a gurin jumhurin malamai abin da suke cewa, mafi yawan malamai cewa da yaron da ba a haife shi mahaifinsa ba zai ci gadon mahaifi ita wacce ta haife shi, ci gadon ta, amma zai ci gadon mahaifinsa. Amma maganar jumhur ne, maganar jumhur. Amma wasu daga cikin ganin in har ya ne to zai ci gadonsa, tunda abin da yake sa a ci gado shine haihuwa, ya haife shi kuma shi ya haife shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yusikum Allahu fi auladikum, kun su ne wanda kuka haifa ba tare da an sa ƙaidin cewa kun haife su ta hanyar aure ba ko kun haife su ta wata hanya daban. Duk wanda kai sanadiyar zuwansa duniya kai ne mahaifi. Ba a yin wanda ba da mahaifi in ba waɗanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa ya halicce su ta irin wannan hanya ba, kamar Annabi Isa alaihi salam ko Annabi ko ta an haife ta daga abin ɗin namiji, kamar Annabi Adam shi ba da uba, Annabi Isa ba da uba, amma sauran mutane duka suna da uwa da uba. To kaga a ce ga wani nan shi bai da uba kwata-kwata, sai dai a ce ba a san ubansa ba. To kuma duk ran da aka san uban nasa, shi ya haife shi, ne shi ya haife shi yana cikin aulad ɗinsa, ma'ana ‘ya'yan da ya haifa. Allah kuma ya ce ya muku wasiya ta gado ga waɗanda kuka haifa, su ne aulad da kuka haifa na maza ko mata, duk sun shiga ƙarƙashin kalmar al'aulad. Saboda haka suka ce ba abin da zai hana shi ya ci gadonsa. Da kuma yi hujja da wasu hadisai kamar hadisin Jurayj, lokacin da aka tuhume shi cewa shi wata ta haihu, aka tambayi jaririn Shine makiyayin, babana shine makiyayi yana ta kuma, amma duk da haka kiran shi babansa ne. A lokacin Sayyidina Umar, yaran da aka haifa ya hanyar da ba ta aure ba. Lokacin Sayyidina Umar duk ya ce tattaro su yadda cewa shi ya haifi wani, to a danganta shi zuwa gare shi, kira shi da sunansa shi sunansa. Istilhaq waɗannan zuwa ga iyayensu. A lokacin ne Ziyad ibn dan wata mata da Sumayya aka ga Abu Sufyan, Abu Sufyan babansa, amma kafin ba a danganta ga Abu Sufyan, kiran shi Ziyad zuwa sa. Gaba Abu da cewa kiransa Ziyad ibn Abi Sufyan. Ire-iren su Sayyidina Umar ya ce da a waɗannan da su da iyaye, wanda ya san shi ne sanadiyar haihuwa mutum ya zo ya danganta shi zuwa gare da irin waɗannan hujjoji ne da yawa su daga cikin malamai su Ibn Qayyim da suka zo daga cewa hukuncin a hana wanda aka haifa ta hanyar da ba a hana shi gadon mahaifinsa, har shi mahaifinsa shi an zalunce shi, tunda shi ba shi mahaifinsa, shi idan ya fito ta hanyar mutum ba shi abin sai da zai suwaye iya mutum duk bai da wannan zaɓa. To abin da ba shi yayi ba kuma bai da zaɓi a kansa, ya kamata ba. Mahaifinsa ya tara dukiya, ya mutu ya bar dukiya, sai ya hana shi, yana ji yana gani a haramta masa, a ce saboda mahaifinsa ya zana suke ganin baya daga cikin adalci ya kamata shi.
Sai mai gaba yake sa ita ce ya halatta mutum ya tasbihi ko kuma zikirin safe yana da kwance?
Halatta mutum ya yana tsaye ko yana zaune ko yana kwance. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa ala junubi, waɗanda Allah a zaune ko a gide a kwance. Ta ci Allah ko Aisha ta kana ne a kowane yinsa ne tsayewa, zama, ba laifi.
To sai wani malam, shin akwai wani na ciyarwa a ji ga matarsa? Ya ce domin matarsa ta ɗebi abinci ta aika masa ba tare da sa ba.
Ba wajibi ba ne iyayen matarsa. Iyayen matarsa kamar sauran da mutunci a zumunci da su. Aka taimaka musu yana da kyau, taimaka wa duk wanda ake kusa suna daga cikin al'adu kusa da mutum ya taimake su. Amma ba wajibi ba ne ya ciyar da su, ya ɗauki nauyinsu. Za a bai yi ba cikin dukiyarsa a yi ko da bai ga dama ba, haka ba ne. Haka idan matarsa za ta ɗauki cikin dukiyarsa abincin gidansa ta ba wa iyayenta, ta sanar da cewa tana so za ta da kaza da kaza cikin iyaye da ba ta ɗauka ta ba su, ta ɗauki abin da ke da, kuma Allah zai tambaye ta akan wannan.
Wannan yake cewa malam, shin zai iya azumi sannan ya ce yana da wani azumin Allah ya masa matsaloli nasa?
Dukkan alkhairi, duk masu kyau, al'amalu Allah da ana neman kamun kafa da su. Amma neman kamun kafa, in ma ka kama kafa da sunayen Allah mafiya kyau. Da Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye ke shi da su. Ce ya ghafaru ighfirli, ya rahimu irhamni, ya wahhabu habli. Ka buƙatar ce da wannan sunan, Ya razzaqu rzuqni, ya ghafuru li, ya mai gafara ta min, ya mai azarta ka azarta ni. Shi ne Allah yana tawassuli Sunayen Allah da sifofinsa, Allahumma rabba Jibril, Mika'il, wa samawat, alim al-ghaib wa shahadati, anta tahkum bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min bi innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wannan tawassuli da annabi rububiyya da Jibril da Israfil da iliminsa na gaibi da ƙirƙirar sama da yayi, Allah yana tawassuli da su akan abin da roƙon Allah ya masa na shirya. Ana roƙon Allah da sunayensa da sifofinsa, ana roƙon da aiki ƙwarai, mai aiki ƙwarai ya roƙi Allah. Sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu rabbakum fa amanna rabbana faghfir. Sai Allah mun ji mai kira, mun ji mai kira yana kira ga imani, ya Ubangiji ta mana zunubi. Kaga sai su da imanin su, wannan su ne al'amalu salih, ayyukan su suka yi tawassuli da imanin suka nemi gafarar Allah. Suka shiga kogo, ya rufe, suka ce babu abin da zai tserar da ku daga cikin wannan matsala da kuka faɗa sai dai kowa daga cikin mai tawassuli da kyawun aikinsa. Kowa ya faɗi irin abin da ya mai kyau a rayuwarsa, da ya kyautata iyayensa, biyayya da kyau iyayensa, ta sosai, sadaukar da wasu abubuwa na shi saboda iyayensa, ya tawassuli da wannan. Sannan shi kuma ɗaya ya tawassuli da mutanen da suka yi aiki suka tafi, daga baya ɗaya daga cikinsu ya tafi bai karɓi dukiyarsa ba. Aka kushe dukiyar nan ta yi yawa, yana dawowa ya ce na yi aiki ban karɓi dukiyata ba, da dabbobi da raƙuma, ya ce duk gasu nan dukiyarka ce ta haifar da wannan, ka ɗauka ka tafi. Sai Allah in dai na yi wannan saboda kai, Allah ka yi mana. Ɗaya kuma ya yi tawassuli da barin aikata haram da ya yi na wata ‘yar baffansa da yake matuƙar so da ƙauna, har ta kai wani lokaci buƙatar ta kawo ta wajensa, ya ce ba zai biya mata buƙatar ta ba sai ya yi amfani da ita. Ta ba shi dama saboda wannan matsananciyar buƙatar da take ciki, sai da ya kwaɓe ya zauna gabanta, sai kuma ta ce da shi kada ya sake ya sanya hatimin da ba nashi ba, zoben ya ji fasa. Wannan abu dan kai Allah kai mana kaza duka. Kuma wannan dutse da ya rufe bakin kogo ya gau daga bakin kogo suka fita. Wannan duk yana nuna cewa ana tawassuli da kyawawan ayyuka, ana tawassuli da addu'ar mutanen kirki, da suke nemi tawassuli da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai tawassuli da abin da kai, kuma dama mai azumi lokacin da ya zo buɗe baki yana da addu'a da Allah ke karɓa a wannan lokacin.
Sai tambayarsa ita ce, menene hukuncin da rashin lafiya ta sa ya sha azumi amma kuma ya warke da gangan ya ƙi ya rama wannan azumin a lokaci sama da shekaru 2 kenan? Yanzu to idan ya menene matsayin azumin nasa?
Kenan yayi ya rama shi kenan, da wancan aka in ya sha saboda rashin ya rama wasu kwanakin da ƙayyade masa aka ce rana kaza ba, amma dai yayi ƙoƙari ya rama, kada ya yi sakaci har mutuwa ta zo ta riske shi ko wata rashin lafiya ta auka masa. Har Allah ya rama kenan, sai ya zanto nan gaba kai ya sakaci irin wannan, dan rayuwar hannunsa take ba, lafiyarsa ba a hannunsa take ba.
To sai wannan mai tafiyar shi psychologist saboda neman magani da ya shafi kamar irin su depression da kuma ciwo na matsawa da kuma tsoro.
Ba komai, ai psychology ilimi ne kamar ilimin muka abin da ya shafi ɗan adam da irin abubuwan da ɗan adam yake ji na damuwa, farin ciki ko wani abu nan. Ya shafi wato wannan wani abu da sananne ne, ana iya karanta gane ke iya sa mutum cikin damuwa kuma ya shiga cikin damuwa. Wasu abubuwa ne ya kamata shawarwari a bashi, musulmi ne ya haɗa da ilimin kuma zai iya sanin abubuwa da zai Alaƙa da wato tsarkakar ruhinsa da zuciyarsa. Ga maka Qur'ani, tasbihi cikin masallaci, zama kirki, kuma irin wannan wanda za su taimakawa mabukata, musamman marayu da sauran taimaka ta yi sanyi shi maimakon ya zanto bai san irin ta ga abubuwa da suka sa gargajin wasa ka ga wannan duk zai ga masa riƙa zuwa club, kana zama mutane cikin club, kana ga raye-raye da sauransu, duk zai iya gaya masa wannan shi a tunanin wanda duk zai iya kawo masa yaye masa damuwa. To amma a musulunci wannan ƙara masa damuwa zai yi. Mutum ko ya karanci ilimi to ya zauna kuma ya san addini da yadda da abubuwa da ya sani na nusus shari'a za su don yaye masa damuwa.
Sai wannan mai take cewa malam, menene ma'aikaci wanda shekarunsa suka yi amma sai ya rage shekarunsa domin ya samu damar ci gaba da wannan aikin, to menene wannan albashin da yake karɓa ya ƙara?
Haramun yake ya ce ya ritaya amma ya yi rashin, an ba irin ma ƙasar za a samu wannan. Yayin da za ka shiga aiki aka ka rage shekarun, san cewa wani ne za ka yi da ba ta taso. Ƙasashenmu ne da rashin yawa, kuma kowane irin rashin gaskiya za a iya. Amma ƙasashen gaba ake da abubuwa akan wannan ba. Mutum ya yi aiki kuma ya zo ya kamata ya ritaya kuma ya je ya rage shekaru. In ba a samu ba ma tambayar ba sauran ƙasa ce rashin hanci da rashawa sun riga sun yi wato kara wadda duk wani abu da za a zo da shi ba zai tafi daidai ba. In wani haramun yake karɓa ta al'umma ce, ya halatta ya ci gaba da karɓar.
Wannan ita ce a kuɗinsa, malamin yakan baiwa shi ‘yarsa ajiyar kuɗin wata. To ranar ya ƙara da abin da za su za ka karɓi kuɗin da ake baiwa ajiya har wasu kaya da ya yi amfani da wannan ribar da aka samu aka sai abinci. Shi ne ke tambayar malam, wannan ribar da suka samu ɗin sun ci halal ko kuwa idan Allah ya wadata an wannan ribar?
Zai ga da suka yi na farko dai ba inda aka baka ajiya ba ta ba tare da ka sanar mai ba, kana iya da mai to zan ranta, shikenan ta zama rance. Tunda taka ce kuma ribar da aka samu taka ce. Abin nan Zubair ibn Awwam ya kasance mutane suna kawo masa ajiya, duk wanda ya kawo masa ajiya sai ce a karɓa rance, ya karɓa rance, shi kansa an taimake shi, domin ita shi rance daban, ajiya daban. Ta ajiya in salwanta daga cikin dukiyar ko duka ma ta salwanta saboda da ba mutum ne ya sakaci ya jawo shi ba, to ba a dawo da ita, ba a biya. Wannan islamiyya ya ba ku ajiya, ɓarayi suka shigo gida suka sace ta ko kuma aka yi gobara, to ba za ku biya ba. Shi ba shi ya ba shi ya samu da ya bashin nan ne ya yafe masa ba, yana nan kansa sai ya biya shi. Haka shi taimako idan aka ce karɓa shi ɗan kasuwa ya ko mai samu na ba ka ajiya ka ji mai ajiya ce. In kana so sai dai ka gaya masa cewa to na yi karambani, na yi abin da izinin ka yafe ni, amma abin da ba in ya ga dama ce ba maka shikenan, in ya ce mu raba biyu, in ya ce mu raba uku, ka ba ni kashi ɗaya, kayana ma duka, yana da wannan haƙƙin, yana da wannan haƙƙin. Cikin malamai suna cewa za ka ɗauki a ladan ya sha wahala gwargwadon da ake ba irin wannan. Daga cikin malamai suka ce in suka Sai ka gaya masa a baka ujratul mithli, aiki da ka juya wannan kuɗin nawa ya kamata a baka kaza, shi kenan sai a ɗauka a baka sauran a karɓa. Amma baya halatta asali mutum ya sarrafa dukiyar wani ba tare da ya sanar da shi ba, ba tare da ya nemi izininsa ba.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu da kallon mu duka da wannan ga ƙarshen shirin a mako, sai za ku hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp zuwa 070364455 ko kuma cikin adireshin imel na rahama@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin na Facebook. To a madadin shi malamin namu Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalimo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake.